Zanga-zanga haramun ne. Zanga-zanga ba shi da kyau. Babu zanga-zanga a addini. Wannan shine zaka ji wasu malamai sun fito suna faɗa a ƙoƙarinsu na daƙile zanga-zangan da matasa daga kudu da arewa suke ƙoƙarin yi. To za mu ba da shawara ga waɗannan malamai da suke faɗan waɗannan kalamai. Sannan za mu ba da shawara ga matasan da ke ƙoƙarin yin wannan zanga-zanga. Bari mu fara da waɗannan malamai. Lallai akwai aiki a gabanku, domin kuna bukatuwa zuwa ga gamsar da waɗannan matasan cewa lallai kun damu da damuwarsu ta hanyar fitowa a ga kun jagoranci tawaga zuwa ga shuwagabanni don nusar da su cewa dole ne a kawo zaman lafiya a ƙasar nan ta hanyar kawo tsaro. Sannan dole ne gwamnati ta maido da tallafin da ta ɗage. Sannan matsalolin da ke damun al'umma, ku tsaya a iya bakin ƙoƙari a gyara wadda zai gyaru. Idan kuka yi haka, za su gamsu cewa kun damu da al'amarinsu. To in ba ku yi haka ba, matasa dole za su fito. To ku kuma matasa, shawarar da zan ba ku a nan shine, a ƙoƙarinku na yin zanga-zanga kamar yadda dokar ƙasa ta ba ku daman yin zanga-zangar lumana, kuma babu aya babu hadisi da ya hana yin zanga-zanga, domin duk wani wanda zai ce maka zanga-zanga bai da kyau, ijtihadi ne irin nasa. To a matsayinku na masu wannan ‘yanci ɗin, to akwai buƙatar in kuka tashi yin zanga-zanga, tunda zanga-zangar lumana ne, sai a yi shi a lumanance, sai a yi la'akari da ɓata garin da za su iya shiga su yi fashe-fashen shago don a hana su, su yi kashe-kashe don a hana su, don ya zamo zanga-zangar ya ba da natija. Don ba kamar yadda waɗannan malaman ne ke ƙoƙarin nuna cewa duk lokacin da aka yi zanga-zanga ba a samun natija mai kyau ba, ba haka ba ne. Akwai wurare da dama da aka yi zanga-zanga aka samu natijoji masu kyau. To akwai buƙatar a yi zanga-zangan a bisa yadda ya dace.